Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hira mai muhimmanci da abokin mahaifin marigayi al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da wasu bidiyo guda biyu waɗanda Malam Asadul Islam ya ta'aliki akan su, wanda wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suka nuna takaicinsu a fili game da yadda wasu suke murna da mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi tare da ma wai kin cewa Allah ya ji kansa.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Muhammad Muhammad, amma wanda ya fi shahara ana ce mun Muhammadu Kusa. Kuma mun tashi da baban shi a Malam Idris, mun tashi wuri ɗaya, maƙotanmu ne, komi da komai tare muke yi, makaranta ma haka. To kuma bayan haka ma sanadin cutarsa shi abokin nawa ubansa, sanadin cutarsa wato maciji ne ya sare shi, kuma mu muka je muka ɗauko shi tare kuma da ni macijin ya sare shi, macijin ya gudu, shi kuma ya faɗi, mu muka ɗauko shi muka kai shi gida a Gwaran. To Ubangiji dai Allah ya sa a lokacin dai har an yi mun yi abin nan, mun yi alwala, an yi komai, ana cewa ya rasu. Amma Allah da ikonsa akwai wani wanda yake mai maganin macizai, muka je gidansa muka dawo aka ce ai bai rasu ba. Ya zo ya bashi magani sai ya ta harwarwan jini baƙiƙirin. Ubangiji Allah da ya karɓa dai tashinsa kenan. Kuma har muka yi aure a lokacin nan ba mai auren ba ma, har ya yi aure ni ma na yi auren. Kuma ana nan ana nan bayan na ƙaura na koma Alƙaleri inda nake yanzu, to sai wannan ciwo ya tashi. Shikenan na zo na same su, aka ce min gafa Abdulaziz ga abin da ya faru fa, ka je ka gani. Na tashi na hau keke na je na same shi, na ce to yanzu me ake ciki? Suka ce a'a ana yin magani. Na ce a wallahi mu kai shi asibiti. Shikenan aka kawo shi asibitin, wannan asibitin nan a babban asibitin na garin nan. To da na ga an ba shi magani ya ɗan samu sauƙi, na koma gida. Na sake komowa, ban komo ba kai sai wansa, dama wansa ne yake zaune a wajen. Ina zuwa sai aka ce ya rasu. Kuma dama da likita ya auna ya ce maciji ya taɓa saransa, muka ce eh wannan kafar da ka gani maciji ne, ya ce to shi ne ya tashi. To Allah da ikonsa dai mu ne muka zo muka lokacin nan kuma wan ma bai san kowa a garin nan ba, ni ne nake dama da surkai a garin. Sai na ɗauke shi muka kawo shi nan gidan a inda malamanmu suke, muka yi jana'izarsa, muka ɗauko shi muka kawo shi wannan makabarta ta cikin gari. A nan yanzu haka kabarin ubansa yana nan a wajen.
To me za ka ce baba gami da shi malam da Allah ya karɓi ransa?
Kuma ya rayu ne yana maraya, yaya kuka ga gwagwarmayansa tun daga yaranta har zuwa yanzu?
Shiwa Malam Idris ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya masa albarka, kuma Allah ya ji kansa ya yafe masa, domin ɗabi'a ce wadda take ko a ina kake irin ɗabi'a da ake so kenan.
Malam Idris.
Ya tashi kuma gida muhimmin gida, nan aka zo aka yi masa ƙage ana cewa ga yadda yake ga yadda yake. Ni ne nan na zo aka yi mun tambaya, ku ne kuka zo neman aka mun tambaya, na ce to gashi na bayar musu yadda na mayar muku. Kuma sai ya ɗauko tun daga gida ya ɗauko ne ya so kai ne ba wannan abu baka san abin da gidanmu yake ciki ba. Na zo na musu bayani kaf da yake sharri ne aka kulla masa, kuma Ubangiji Allah ya warware masa, kuma Ubangiji ya sanya Yau ya yi shekara nawa yana karatarwa kuma yana wa'azi, kuma wa'azi akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kuma akan bid'a ba. Kuma dama mu ma ya tashi ya gan mu akan wannan hanya muke. Don haka babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya gafarta masa. Ubangiji Allah ya ji kansa rahama ya gafarta masa. Yau ina da shekara 93 ko da 4. Ka gani duk ƴan uwa abokananmu irin ubansa kamar makamantansu a gwaran duk sun kare, kusan ni ɗaya ne. To don haka kuma abin da muke yi kenan, karatar da mutane da yin wa'azi. Kuma ƙaurata daga gwaran zuwa yau zuwa alƙalai yau shekara tun 1960, kaga ya kai wajen shekara 65. To don haka abin da za mu gaya wa wannan bawan Allah da ya rasu, Ubangiji Allah ya gafarta masa. Aikin da ya yi na alheri, Ubangiji Allah ya biya shi, Allah ya biya shi. Ubangiji Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa. Idan ana shaidar mutum da to ai duniya za ta yi mai shaida. Don aiki na alheri babu wanda abin da bai yi ba. Yawa sai dai mu ma Ubangiji Allah ya karɓi rayuwar cikin musulunci da imani. Abin da za mu yi wato fata kenan. Kuma dukanmu musulmai ne, Ubangiji Allah ya gafarta mana in mun mutu, kuma Allah ya ji kanmu da rahama. Ubangiji Allah ya sanya iyayenmu da kakanninmu da suka rasu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama.
Na ji kunya da na ga rubuce-rubucen waɗanda suke da kima a gurina da maganganun wasu waɗanda suke da kima a gurina suna kai Malam Idris makomashi kaza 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 irin wannan. Kuma waɗanda suke faɗin wannan daga cikin maganganun da suke kawowa cewan hadisin nan na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake karantawa cewa suna wani guri ba aljanna ba. Inda kuma masu faɗin wannan yanzu kai zaka zagi Imam Muslim da ya rawaici hadisin, zaka musu laifi. Inda zaka soki Imam Muslim da ya rawaici hadisin, zaka musu laifi. To shi in Malam Idris na da laifin karantawa, shi kuma Imam Muslim da ya nakalto hadisin ya sa a littafin shi fa. Saboda Allah, wa ya fi laifi? Wanda ya ɗauko ya rubuta ya yi tadwinin shi, ko wanda ya karanta? Wasu suna kawo maganar rashin neman taimakon manzon Allah da ya ce bai so. Alƙur'ani, daga farkon Alƙur'ani zuwa ƙarshen Alƙur'ani, akwai kalma na neman taimako, akwai kalma na ceto, akwai kalma na mutum ya tsaya maka kaman garanto haka. Da Alƙur'ani ya amfani da su. Misali, Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne wannan da ya isa ya ceto nan gaba ga Allah? Ai sai Allah ya mai izini. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Kaga akwai ceto kenan. Shi ceto daban. An gane Hausan? Shine wanda zaka ɗauki wannan hadisin shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Sai ka ɗauka ka haɗa su, ceto na ran tashar kiyama gaskiya ne, wanda bai imani da ceton ba ba zai kasance cikin wanda za a ceta ba. Wannan kashi ɗaya kenan ko ceto. Sai na biyu, neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai muke bauta kai kaɗai, wa kenan? Allah. Kai kaɗai muke neman taimako, wa kenan? Kai kaɗai Allah. Wasu suka fasara cewa neman taimako ga wani ɗan adam rayayye ai ma'arufin abu ne. Malam Muhammadu miƙo min kaza, Malam Ibrahim ɗauko min kaza, Malam duk waɗannan daban. Amma in mutum ya rasu fa, to sai dai a nemi ceto da albarkacin shi, kaman tawassuli kenan. An gana wasan in mutum ya rasu sai ya zama kaman tawassuli kenan. Saboda haka neman taimako daban a wurin waɗanda suke fassara wannan. Shine suke kawo waccan aya ta suratul Yusuf inda Annabi Yaqub yake cewa wallahul musta'anu ala ma yawa, Allah nake neman taimako akan wannan dai drama da kuke ta shirya min, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, to na bar ma Allah, ina neman taimakon Allah. So da haka idan ka ce yanzu da zan ce ina bautar Annabi Muhammadu, na yi daidai ko ban yi daidai ba? Ai ban yi daidai ba, sai dai bauta ma Allah ko?
To wannan da yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Yan dariku suke cewa ba za su nema wa Dr. Idris gafara ba. To wannan dai malami ba Ahlus sunna ba ne. Na farko ma kamar dan Shi'a ne. So amma yayi insafi matuƙa game da kadiyar nan na Malam Idris. Daga cikin laifin da Dr. Idris ya wa 'yan darika bayan zagin Tijjani da Inyasi wanda suke kallon su a matsayin Allah abin bautansu, akwai cewa iyayen Annabi suna wuta. Su sun ce iyayen Annabi suna aljanna, da haka shi ya kai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wuta. To kaga wannan da ya tashi amsar da ya ba su ita ce daidai. Dukkanin mu da mu da su yan dare kun manhajut talaqi namu da inda muke karbo addini shine bayan Qur'ani da muka yarda da su akwai Bukhari, akwai Muslim. Dukkanin musulmai, dukkanin mu yarda da su. Malaman su sun san wannan, sai dai jahilan ne da su ake dora su a keken bera. Sun sani, duk wani mai karatu dai ya san cewa a inda muke ɗauko addini daga sallan mu har zuwa komai, har hajjin mu da komai namu, bayan Qur'ani sai Bukhari sai Muslim sai sauran kutub da muke da suna hadisai, su Musnad da su Muwatta da sauransu. So a nan kaga idan akwai wanda ya laifi, waye ya laifi? Imam Muslim. Shi ma Imam Muslim din in akwai wanda ya laifi, wani sahabin da ya fara rawaito hadisin. Kaga kenan ashe shi Malam Idris ba shi ya faɗa ba. Faɗin cewa Malam Idris shi ya ce iyayen Annabi suna wuta, to kaga wannan ka masa rashin adalci. Sai ka duba a ina ya samu magana. A inda ya samu magana, inda kake ɗauko tsarki da alauranka, kake ɗauko aure da duk abin da ka yarda da shi a musulunci yau kake addini da shi, to a nan daidai da wannan hanya aka rawaito wannan hadisi. Ya rage naka yanzu ka fahimci hadisin a zahirinsa ko kuma a ta ma'anarsa. Da yadda mu a lokacin mun saba masa kan cewa mu ma'anan hadisin ba haka muka ɗauke shi ba, shi kuma ya ɗauki zahirin hadisin ba ta da wata tawili. Kuma shi a nan koda ya yi kuskure, to amma dai shi ai ƙoƙari yake ɗabbaka abin da aka ce ya fito daga bakin manzo Allah. Ko da kuwa misali ba haka ba ne, Allah fa ya kawo nan ya jarabce mu ne, ya ga wa zai imani, wa zai yadda, waye ba zai yadda ba. Idan Allah ya tattare mu gaba ne kai mu ta wala ba wanda ya sai tuhuma Allah. Mun karanta aya da ku cikin Qur'ani, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Mun san wannan, shi Allah ba a tambayar sa me yasa ya kaza, shi yake tambayar mutane. Ba a tuhumar Allah. Wallahu ya kuma la mu'aqqiba li hukmihi. Allah yana hukunci, ba wanda ya sai juya hukuncin Allah ko ya hana hukuncin Ubangiji. To wannan kaga yana nuna cewa iko ne na Ubangiji ya kawo kadiyan nan, ya ga wa zai imani. Ka iya haɗe shi da wancan hadisin da yake nuna cewa za a jarabci mutane a ran kiyama wanda suka mutu ahlul fatara ne, sai a ce musu su je aljanna. Muna sanar da wannan hadisin. Sai a ce su tafi wuta. Sai su ce ya Allah, wasu za su kama hanyar su tafi su yi wa Allah biyayya, wasu ma su ce mu da ba a mana wa'azi ba, ba mu san komai ba, Allah ka mana hukunci ba tare da mu yi laifi ba. Ashe aljannar da aka ce, wutar da aka ce su tafi, ashe aljanna ce. Muna sanar da wannan da cikin hadisai. Wa ya sanar da kai cewa tunda duk cikin Qur'ani babu inda Allah ya magana iyayen manzo Allah, ba za ka yi mamaki ba har Allah ya gama jawabinsa bai magana iyayensa ba. Kuma babu nassi da zaka kawo mafi, babu nassi da zaka kawo da misali shi ya ce iyayen Annabi ba aljanna suke ba. Kai yanzu akwai nassin da zaka kawo ko da Kirista ne tambaye ka ce iyayen Annabi suna ina ne, kace suna aljanna. Shin akwai nassi? Babu. Kenan kana addinin ka ba hujja kenan. Addini zai zama kawai da ka kawai hankali shi zai hukunta addini, ba nassi ba kenan. Mafi a'ala kawai sai kai shiru. Ku bar wannan magana, wannan magana ba ta da daɗin tattaunawa. Ku batta. Shi da ya tafi akan wannan aƙida yana da dalilansa, kuma Allah ya sayar da zai da shi. Kuma muna da yaƙini shi yana yin abu ne bisa doron hujja, abin da ya bayyana masu kenan. Yau ko da za ka yi aiki na hadisi wanda yake ba hakikaninsa misali ba daga annabi ba ne, kuma kai aiki da shi misali kai iya fahimta ka kenan, wallahi baya da Allah zai ma hukunci da abin da kai baka sani ba. Kowa mun san wannan, babu. Saboda a wannan babin za mu iya cewa ku shafa wa kanku ruwa. Baka da aya da ya magana ma iyayen annabi bare ma a san muku wani wasu tun daga Bakara hannasi bai ma tattauna matsalar su ba. To mafi a'ala tun da bai tattauna matsalan ba, akwai malamai da dama da shiru suka yi kan matsala. Amma ka ringa wa Allah shige har ma kuna cewa mutum ba zai samu gafara ba. Kar ku manta da wannan hadisin, ina tsoro ko wannan hadisin ya aiki akan ku. Da manza wancan mutum, wani mutum ya zo ya ga mutum yana aikata laifi sai ya ce Allah ba zai gafarta maka ba. Allah ya wahayi ya ce wa ya ce ba zan gafarta ma wani ba, to na gafarta mishi. Ku kuma da kuke cewa ba zan gafarta mishi ba, na bata ayyukan ku. Ina da tabbacin wallahi wannan sai ya faru da ku ba ku tuba ba. To wai ma asalin dagar akan me ne? Bari mu saurari shi wannan saƙon shi ma sai mu haɗe su gaba ɗaya, sai mu yi dan tsokaci game da wannan shi nan game da abin da ya shafi iyayen Annabi. Bari mu ji wannan shi kuma yake cewa.
Mu a aƙidar mu ta Tijjanawa, aƙidar mu ta Faila, idan mutum ya fito ya zage Sheikh Ahmad Tijjani, to.
To ko da ya rasu ba za mu ce masa Allah ya gafarta masa ba, sai dai mu ce Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. In ji wani malami, na ga wani malami yana fitowa yana maganan cewa a matsayinsu na Tijjanawa 'yan faila, idan mutum ya taɓa fitowa ya zage Sheikh Ahmad Tijjani, ko da ya rasu ba za su ce Allah ya gafarta masa ba, sai dai su ce Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. Babu abin da ya tayar min hankali da ya wuce wannan abu. Ni ba Tijjani ne, amma ita Tijjaniya daban ce, faila ma daban ce. Abin da nake so in gane, ni a irin Tijjaniya da na sani dai ba irin wannan tafiyar take ba. Maganar gaskiya kenan. Mutum ko da a ce ya maka sharri, addinin Musulunci ya koya mana cewa mu saka mishi da alkhairi. Khulqul hasan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana wannan. Za ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai za su jefe su ce mishi komai, amma yana miyar musu da alkhairi. Ko babu komai, irin mutuwa ta Dr. Idris Abdulaziz irin mutuwa ce wanda ana cewa mutum ya dace. Irin mutuwan Sheikh Jafar ita ma daren Juma'a ran Juma'a, irin mutuwan Albani Zaria haka zalika. So mu babu abin da zamu ce, mu ba mu san ƙarshen mu ba, baka san ƙarshen ka ba. Kuma aqida ta rufe wa mutane ido har tana cire mutane daga musulunci. Dan duk wanda kuka ga ya furta wannan kalmar, wani ma ya fita daga cikin musulunci ma bai ma san ya fita daga cikin musulunci ba, saboda wani yana ganin cewa aqidarsa ita ce addinin musulunci, bayan Allah cikin Alqur'ani na cewa inna ad-dina inda Allahil Islam, babu Izala, babu Tijjaniya. Mu wannan duk masallacin da ya kama mu za mu yi sallah, duk inda muke za mu yi sallah. Kawai innamal a'malu binniyat. Allah yana ganin zuciya ne, kuma niyyar da take cikin zuciyarka ita ce komai. Allah sa mu dace, Allah ya ganar da mu gaskiya, Allah ya cire mana ƙiyayyar junanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
To shi dai wannan da yana magana ne irin ɗariƙar da ya sani, ba irin ɗariƙa ta yanzu ba. Kuma ma tukuna Tijjani da Inyas yaushe suka zama aunin son annabi ko kin annabi, da in mutum ya ƙi su zai je wuta? Na ga dai Allah bai ambace su cikin Qur'ani ko sunna ba. Yaushe duk wa'annan zaka hada su a ma'auni na cewa in ana kin su ana kin annabi, in ana son su ana son annabi? Yaushe? Kuma gashi Ubangiji duk abin da ya kamata mu je aljanna, annabi ya ce na bayyana muku shi tun kafin in mutu, duk wani sharri na bayyana muku shi tun kafin in mutu. Hadisi ne ingantacce daga annabi. Kuma babu wani alheri da annabi ya bari sama da Alkur'ani, babu wani sharri da bai bayyana mana ba cikin Qur'ani ko sunna. Amma dukkan nan fa ba a kawo ma'aunin Shehu Tijjani ko Ibrahim Inyas ba da har in mutum ya ki shi za a ce wuta zai je ko ya zage shi. Yanzu nan kawai shikenan mutum ya ki Tijjani kun ce ya je wuta. Kuma gashi nan muna karanta duk yanayin, ashe abinda duk kuke magana akai kenan da kuke cewa ko a aqida ku ta Tijjaniya kenan ba na musulunci ba kenan. Kenan kuna so ku tabbatar da cewa aqidan ku ya fita daga da'irar tsarin musulunci. Sannan ku da kuke kafarta mutane, ku da kuke cewa ana kafarta mutane, ashe kuma kuna kafarta mutane. Kuna cewa ana kai mutane wuta, ashe kuma kuna yi. Domin dai la ilaha illallah nan dai Dr. Idris da yana yin ta kuma da ita ya cika. Amma duk da haka kun ce dan wuta ne saboda kasantuwar ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi Inyas. To wa Inyas, wa Shehu Ibrahim, waye Tijjanin? Dukkanin su wa'annan manzo Allah bai san da su ba, ba wanda ya san da su, su ma dai duka kowa ta kan shi yake. Yaushe suka zama aunan addini da har zai zu mutanen su su raba kanmu? Muna ji muna gani Inyas da Tijjani sun raba kanmu, sun hada mu fara da yan uwanmu. Muna ji muna gani ana zaune lafiya. Mu yanzu wa zai zo ce maka dan baka sai Ibn Taymiyyah, wai ka zagi Ibn Taymiyyah wuta zaka je? Wallahi ba wanda yake da wannan aqida ko baya rubuce a cikin littafin Allah. Amma wallahi ba wata ma'auni da za ce wadan kana son Ibn Taymiyyah ko kuma kana son Sheikh Abdul Wahhab ko Ibn Al-Qayyim ko waye, wai shine ma'aunin zaka je aljanna. Wallahi ba sa ciki, ba sa cikin ma'aunin mu. To kun ga yanzu dai yan dariƙun dai wanda suke da hankali sun fara lissafi. To wannan yana daga cikin dalilin da zai sa mutane ido su ya buɗe. Muna fata Allah ya ganar da mu. Kuma batun maganan ceto, na ga comment ɗin wasu mutane suna cewa ai maganan Makari da bambanci da ta wato ainihin Dr. Idris. Ashe dai kun yadda cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Kun ce ba akan wannan kuke rigima ba, amma kuke cewa shi Allah ya haramta masa aljanna tunda ya ce baya neman taimakon manzo Allah. Amma kuma da na danna muku bidiyon Makari sai kuka ce a'a da bambanci, shi Makari yayi ladabi wajen faɗa. Kenan kun yarda cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, rashin ladabi ne da Dr. Idris bai ba, shine kawai matsalan ku ko? To ai da sai ku fito ku ga duniya haka cewa ku kun yarda da wannan aqidar, ba a neman taimakon kowa sai Allah har annabin ma. To amma sai kuka zo kuka ce ai yana wuta saboda baya neman taimakon, ya ce baya neman taimakon annabi. To da mu da ku ziyara a gaban Allah, wa inda Allah tajtamil kusum. Wallahi muna gaya muku wannan magana ne ba dan wai mu muzanta muku ba, sai dan mu ceto ku daga irin halaka da kuke ciki. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya datar da mu, ya amfana da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.